Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Kai ka bashi kuɗinsa, kuma ba na son ƙara jin wata magana kai kuma daga gare ka.
Ta ci kuma, ta ci kuma, ta ci.
Amanda! Ya haka?
Kes ne na mata.
Ah, babban kes ne. Me faru?
Ba Habu ne asiri ka ce mun customers.
Ah, wannan tun daga copyright har human right ne. Amanya!
Allowance, allowance. Kai, you are under arrest.
Da na yi me?
Saboda ka kwashe mata kwastomomi da asiri ba tsakani da Allah ba.
Asiri kuma? Ani na fi ƙarfin da asiri wallahi, E3 data kawai nake saidawa.
Ba wani mai E3 data tafi tawa data da har za ku kwashe mun mutane su dawo wajinka.
Ana iya siyan E3 data da USSD code, ba sai an shiga application ba. Komai karamar waya, idan ya danna waɗannan lambobin shikenan zai sai datar sa.
Ji ƙarya.
Ce, ni ne nake miki ƙarya?
Ko joko da ta yi fa.
Ta tana yi ne? Dan Allah Umar Hamshin, da ya ka sai datar ka?
Eh, haka na sa yallaɓai yanzu nan. Sannan kowane mai sayar da data zai iya yin sari a manhajar E3 data domin ya je ya sayar ya ci riba. Ni ma abin da na zo kenan ranke dai.
Sannan muna ba da 1 gig mai kwana 30 akan 500 kacal a E3 data. Wannan shine sirrin, babu wani asiri yallaɓai.
Ke, you are under arrest for yi wannan gayan ƙarya a daidai wannan lokaci.
Na janye kalamai na yallaɓai. Zan koma E3 data.
Me evidence ɗinki?
Sai mana 2 gig na E3 data. Kes kunas.
E3 data na fidda mai saye da mai sayarwa kunya.
Yi amfani da manhajar E3 data
domin samun sauƙi da huce takaici.
Ku garzaya Play Store da kuma App Store domin sauke manhajar E3 data yanzu nan.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Mun karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Adamawa, 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halakka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Yawa jama'a, ina da tambaya guda ɗaya. Wanda ya amsa mu wannan tambayar zan ba shi ₦10,000 kyauta.
Muna jin ka.
A menene fi komai daɗi a duniya? Ruwa. Ka faɗi.
Ai babu kamar ka kasa ka siyar.
No.
Aure, soyayya.
A'a.
A biya mun maka.
A'a.
Rashin sanin ranar mutuwa.
No.
Zaman lafiya.
Yawa yar gari, kin tanka daidai kuma kin ci 10,000, amma ina so ki mun ƙarin bayani akan zaman lafiya.
Kwarai, zaman lafiya. Domin mu mutanen Birnin Gwari mu muka shaida haka.
Kwarai kuwa.
Domin shekaru 3 da suka wuce ba mu isa ba a wajen nan ba. Babu batun saye da sayarwa.
Babu batun ziyara ko sada zumunci.
Babu bacci mai daɗi. Kullum muna cikin fargaba.
A kowane lokaci ana iya sace ka ko kuma a shigo har cikin gari a kashe ka.
Duk abin da mutum ya tara yana mishi kallon kuɗin fansa ne.
A sauran yankunan kudancin Kaduna kuma an haifar mana zaman doya da manja.
An ƙaƙaba wariya da ƙin jinin kudanci wanda ya haifar da zaman ɗaɗɗar.
Komai dai ta ɓangaren zaman lafiya ya taɓarɓare.
Yadda ta lalace tsakanin musulmai da kiristoci, hakanan tsakanin Hausawa da Fulani.
Ƙwarai kuwa, saboda gonaki sun zama saura, babu dama a fita a noma su.
Kiwo baya yiwuwa yanzu. Ko da ma an fita kiwon sai kaga an rasa shanun ko kuma makiyaya.
Kasuwanni sun zama rumfuna, babu mutane.
Amma daga hawan gwamna Uba Sani sai tattara hankalinsa wajen dawo da zaman lafiya.
Aka shigo da kowa wanda ya kamata, aka shimfiɗa tsari na adalci yadda kowa ya gamsu da shi.
Aka samu sulhu tsakaninmu, aka dawo mana da zumuncinmu da ƙaunar junanmu.
Yanzu a birnin Gwari da kewaye za ka iya zuwa ko'ina, ko da rana ko da dare. A ko'ina a kudancin Kaduna an dawo da wannan zumuncin da kuma ƙaunar juna.
Babu wanda suka fi mu cin moriyar gwamnatin Uba Sani.
Haƙƙun, domin da babu zaman lafiya duk waɗannan abubuwan da muka lissafa to da ba za su samu ba.
Amma da taimakon Allah da kuma jajircewar gwamna Uba Sani, sansanin yaƙi ya koma sansanin kasuwanci.
Aminci ya maye gurbin fargaba, noma ya kori yunwa.
A bawan Allah, a wannan tambayar da kai, ni na fi kowa canka. Ya za a yi 10,000 ni ma za a bani ɗan nawa kasan ne a ciki ko kuwa?
Abokina, kwantar da hankalinka, kowa a nan wajen zan ba shi kyautar ₦10,000.
Ga shagon waƙar gwamna Uba Sani, ga Auta Waziri mai waƙar Uba Sani, ga bakon waƙar gwamna Uba Sani. Saurara.
Balaraba, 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 Balaraba.
Sannu. Kai, ku buga mana, ku nemo da Allah, ku nemo mana mai mota mana. Ko ku kira mana Umaru mai haja, ku kirawo shi da Allah. Yi masa waya.
Bari a nemo shi, bari a nemo shi.
Ku kira, ku sauri. Yawwa, ga wata mota nan. Yawwa, alhamdulillah, alhamdulillah.
Yaya? Yaya? Me suka maka?
Ba abin da muka mai.
Masa?
Ba abin da muka mai, taimakon shi ma muka shi.
Ya hankali, ya a hankali, yi masa a hankali.
Abba kaga.
Faruku! Faruku! Wannan irin kaskanci ne wannan kake nema ka janyo mana?
Wani irin cin fuska ne da rashin mutunci haka? Akan yarinya? Ka zo ka wulakantar da kanka haka? Bayar gidan shugaban ƙasa ba, bayar gidan gwamna ba, bayar gidan sarki ba, bayar gidan kowa ba. Haba Faruku.
'Yan malamai ce kuma 'yan mutumin kirki ce.
Kai, ku bar wannan magana da Allah, mu muhimmi a ɗauke shi a kai shi asibiti. Alhaji, yaron nan ya wahala, ku ɗaga shi, ku ɗaga shi.
Jininsa ya hau sosai sosai. Kuma da dukkan alamu ya daɗe bai samu bacci ba. Abun da ya janyo masa wannan matsalar kenan, domin ƙwaƙwalwarsa na buƙatar bacci. Alhaji, me ke damunsa ne haka?
To, wallahi likita, akan mace ne matarsa suka ɗan samu matsala, suka rabu. To kuma har yanzu bata dawo ba. To amma muna kan ƙoƙarin insha Allah ta dawo ɗin. Amma bata dawo ba, shi yasa ya samu kansa a cikin wannan yanayi. Insha Allah.
To gaskiya Alhaji, duk abin da za ku yi don ku tabbatar ta dawo, ku yi.
To. To shikenan.
Domin komai na iya faruwa da shi yadda yake ɗin nan. Gaskiya, ina ma tsorata masa stroke.
Alhaji, wai dan Allah babu yadda za a yi Balaraba ta dawo ne? Dubi ba halin da yaron nan yake ciki.
Hajiya Zainabu, abin nan ba sakin nan saki uku ne. Saki uku ne. Akwai sauran inda dai nake ganin abin da za a yi, amma ina dai zuwa in gani.
Ni fa na faɗa miki daga kayan nan nake so. Ni dai kake cire min ko ɗaya a ciki. A'a to, ai abin da saura yanzu fa ciki na yake wata 4. Eh mana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah. Ga wannan kin.
Wa alaikum salam. Ikon Allah Amir. Kai ne yau a gidana? To fa.
Ai ba abin mamaki ba ne. Dama can ke ce mai taya ni yaƙi, sai kuma yaƙin ya ci mu.
Ka zo a sake sabon ɗamara kenan ko?
Insha Allah.
To fa tun daga yanzu Amir ba jira?
Ai ina gaya miki babu jira, tunda an ce motsi ya fi laɓewa.
Gaskiya ne.
Alhaji, ka ce a cikin fushi ya sake sakinta ko?
Tabbas, ka san shi yana da saurin fushi da zafin rai.
Wataƙila ma fushin da ya har ya fitar da shi daga hankalinsa ko?
Ai shi Faruku haka yake. Ka san idan ya tunzura sai ya ruɗe, sai ya ta yin wasu abubuwa kamar ba hankali a jikinsa.
To Alhaji, in ko haka ne akwai hadisin da zai dawo masa da matarsa.
To.
Akwai hadisin da ya ce babu saki ko ‘yantawa a cikin ruɗewar hankali.
A karamakallahu, ai ko tun da haka ne, ina ganin mu rungumi hadisin nan mai gidan su yarinya nan da shi domin a damar da matarsa.
Alhaji, muddin dai ya fita daga cikin hayyacinsa, zai iya dawowa da matarsa. Saboda haka sai a yi yanka, a yi sadaka, saura kuma Allah ya gafarta mana kurakurai.
Gaskiya ne. To ai ba mu ga ta zama ba. A ko da yake a shi hadisin rawahul Buhari ne ko kuma Tirmidhi. Amma dai mu je dai gida mu biya mu sallar tukunan mu ci.
A je a bincika.
Mu gaya musu in Buharin ne a gaya musu, in Tirmidhin ne ma a sanar da su.
Tunda bani da ikon yi mata magana yanzu, Ya kamata dai a ce ke kin san ina ciki. Don Allah ki sake tsare min ita har ta gama idda. Don ba na son wani ya sake ƙwace min ita.
Ai wallahi da ma Amir, tun farko kai na so Balaraba ta aura. Domin kuwa kai ne gwanina, ban san me ya zo ya canza mata ra'ayi ba.
To ai dama shi so tsuntsu ne, haka yake, sai ya tashi daga cikin bishiya mai furanni mai zaƙi ya koma cikin bishiya mai ƙayoyi, sai ki rasa me ya je yi a wurin.
Sai ƙayar ta soke shi zai fahimci ashe dai ba wannan bishiyar ya kamata ya hawa. Insha Allah kaka ji komai Amir, saboda na san tun farko Balaraba tana son ka. Kawai dai kaddara ce ta kai ta ga Faruk.
Zan aiko da wasu kaya da kuma wasu kuɗi ko da 500,000 ne. Ta yiwu a ce yanzu tana da buƙata tunda dai ba ta gidan miji.
Amir kenan. Za ta iya karɓar kyautarsa kuwa?
Me zai hana? Dinga ta zama ta mai rabo.
To shi kenan, sai kawo a kai mata tunda ba laifi.
Ai ka ci gaba da nuna interest kurin Alhaji Amir. Insha Allah kuma da kai za a yi wannan abu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Mina, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zandar. Sai ƙasar Cote d'Ivoire muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai
Kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har gidan Ku sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Ku sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Ku sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Ku sai Dahir Kori.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Akramakallahu. Ni fa ba jahili ba ne. Ina so ka sani ba zan ɗau ‘yata umai da ita gidan da aka yi mata saki, saki kaɓa'i, ma'ana saki uku, a ci gaba da zaman zina da ‘yata ta haifi ɗan da ba shi da halacci. To ba za a yi wannan abin da ni ba. To ɓacin rai hujja ce ta sa mutum ya saki matarsa. Ka manta hadisin da wani sahabi ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, yi min nasiha. Manzon Allah ya ce masa kar kai fushi. Ya kuma ce masa yi min nasiha, ya ce kar kai fushi. Hadisin i kuma cewa faraddada miraran, i kuma cewa yi min nasiha ya Rasulullah. Manzon Allah ya ce masa kar kai fushi, saboda ana nuna maka illar fushi. Sannan ina so ka sani, cire wannan hadisi. Wani zai ce bai yarda da hadisin ba, amma Ƙur'ani kaɗa'an ya faɗa. Ya ce idan ka saki matarka a talaƙu marratani, saki biyu ne, ma'ana an kai na uku babu maganar saki. Kuma idan ka sake ta fala ta hillu lahu hatta tankiha zawjan ghairahu, ba za ta kuma halatta akan shi wannan mutumin ba wanda i sakin kenan har sai ta auri wani namiji bayan shi. Ya za ka zo ka ce wani yana cikin ruɗu?
Alhaji, wannan fa hujja ce, a cikin ruɗu ya sakin nan. Bayan nan kuma cewa akwai hadisi wanda ya yi bayani, hadisin Abu Dawud. Ya yi bayanin cewa idan mutum ya saki matarsa a cikin ɓacin rai, za a iya yanka a yi sadaka ta koma ɗakin mijinta.
To amma ina so ka sani hadisi ka kawo wannan, ni ka cire maganar hadisi, ni kuma ce maka ne Allah ya ce. Kuma ka san hadisi in yi karo da Alƙur'ani, aja a hadisin ake a ɗau Alƙur'ani. To magana ke ta shari'a, don haka Alhaji ba zan mai da ‘yata gidan yaron nan ba. Wallahi ba za a yi wannan abin da ni ba. Shi fa zaman lafiya malam, abu Allah kawai shine zaman lafiya. Allah baya yadda da karɓi karkarasa.
Alhaji, yaron nan nawa yana cikin wani hali, mawuyacin hali, wanda matuƙar yarinyar nan bata koma gidansa ba, zai iya faɗawa ko mai zai iya same shi.
Ai Alhaji laifinka ne.
Da na me?
Yawwa, da ka karɓi igiyar auren a hannunsa ka ce kar ka aiwatar da komai game da matarka sai ka gaya mun, da yaron nan bai saki yarinyar nan ba. Amma ka nuna masa duk abin da iya a rayuwarsa daidai ne, shi sa ya sake ta baka nan ba da sanin ka ba.
Ai, Alhaji, halayya halitta. Kuma lamari irin wannan in bai kamata dai a ce ana bincika ba, tunda dai ga akar makallahu ya zo da wani abu. In akwai abin da ya kamata a ɗan riƙa, tunda dai wannan hadisi gashi an kawo shi kuma ya zama karɓaɓɓe akan magana aure, mu jingina da shi mana.
Alhaji, wannan fa 'yarsa ce kuma ya kawo hujjoji, wannan kuma yaro ɗanka ne. Mu dama bayanin da muka yi, a yi sadaka a yi yanka yarinya ta koma ɗakin mijinta.
Ba za a yanka a yi sadaka ba. Ba wacce aka haifa balle a yanka, ba za a yanka komai ba. Wannan shine na gaya maka, idan kaga an sake aurensa sai ta auri wani in kaddara ta sa suka rabu, kamar yadda ta sa suka rabu da wannan wanda ba ne mata wannan fatan.
Akar makallahu. Ina na Turmizi din ko Buharin da O, na Turmuzin ne?
Na Turmuzin.
Akwai dai wannan na Abu Dawud da muka yi bayani. Ko ba gaskiya ba?
To ai, Alhaji, ni magana da nake yi yanzu in dai magana wannan ne, a aljihuna zan ba da naira miliyan 100. Saboda duk abin da ya danganci harkar yanka da sadaka da ma waɗanda duk ake gani a cikin dangi ko da rai ya ɓaci, dan wasu abubuwa ɗan sassalabe su a ga abin da za a yi. A kasancewar sanin yanayi da hali da ake ciki wanda har yanzu ba a gama zama da ƙafa biyun ba, sa iya zama sun ɗan yi wani abu.
Akwai matsuguni da nake ganin cewa akwai buƙata, zan canja matsuguni, zan canja mota. Ta kama ma.
Alhaji.
A na?
Dai dakata. Ai
A'a, akwai magana hajji ma.
A'a, to ai duk maganar da kake jawa kamar siyan yarinyar nan za ka yi kenan. Ai ko neman aure duk ba mu buƙaci waɗannan abubuwan a wajen ku ba. Abin da nake so ka sani, ana Allah ya ce kana cewa miliyan 100, kana cewa mota. Mutum nawa ka gani a makabarta masu miliyan ɗari ɗari sun fi 100,000 a kwance tana ina? Wannan Alƙur'ani ake gaya maka, Alƙur'ani ya fito nassi ƙarara ya ce in ka saki matarka saki ɗaya, saki biyu, saki uku, ta haramta a gare ka sai wani ya aure ta, idan ƙaddara ta sa suka rabu sannan ka kuma iya aurenta. Kuma kai musulmi ne. Shi wanda ya rako ka musulmi ne, ni musulmi ne, mijin musulmi ne, yarinyar musulma ce. Ka daina kawo magana kuɗi ko gida, wannan gidan ya ishe ni, ni gidan kabari ne ya rage mu, sai gidan aljanna.
Akaramakallahu. Maganan nan kaga ni ba zan yadda a haɗa ni da Allah ba. Allah ya ce a dai ban maganan nan dai.
Eh to ai tunda ya kawo hujja an kawo maganan Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, tunda shi ma ya kawo hujjojinsa sai mu yi haƙuri mu tashi mu bar ma Allah, Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Ka zauna a nan, kar ka je ko'ina.
Abba, da kun ƙyale ni, zan iya zama a ɓangare na ni kaɗai.
A'a, ba inda za ka je. Ga ɗaki nan. Duk abin da kake buƙata akwai a ciki. Ka zauna a ciki zuwa ɗan wani lokaci. Mu daga nan falo za mu sa ido mu duba dukkan me yake faruwa akan al'amuranka.
Alhaji, ya kamata su dinga kwana tare da Mus'ab a ɗaki.
A'a Hajiya, ina daga falo.
Mus'ab.
Na'am Abba.
Ya kamata ka kula da shi. Duk wani motsin da yake ya kamata mu san me yake gudanarwa. Ka ji?
Insha Allah.
Better.
Haba. Wallahi zuciya bata amfana maka komi ba. Akan mace ka kasa riƙe zuciyarka ka manta da ita sai ka ce ita ce autar mata? Kai.
Zan je na kwanta.
Ai Balaraba ƙoƙari zaki ai ta addu'a kina fita daga idda Allah kawo miki miji ki aure. Da in ba haka ba ba za su ƙyale ki ba. Wannan ya shiga haka wannan ya fita haka za su yi ta damun ki.
Ai insha Allahu marabba Abba, a satin da ta gama idda a satin za mu aurar da ita.
Ikon Allah. Laila, sai ka ce ke za ki ɗaura mata auren saboda baki da kunya ko? Oh.
To ai Umma akwai mai jira ne a ƙasa. Gashi mutumin kirki kuma bawan Allah.
To waye wannan?
Abba, ina wannan tsohon saurayi nan nata wanda kowa yake tunanin ma shi za ta aura, Amir ɗin nan. To wallahi shi ne dai yayi magana ta wajena.
Laila, shi Amir ɗin ne ce yana son ta da aure?
Ta wajena ya biyo, kuma ba wai cewa yana son ta ba. Saƙo ya aiko a kawo mata na kyaututtuka, kuma ya ce yana jin tausayinta yana mata fatan alkhairi.
To Laila ku dai kiyaye, ku kiyaye haƙƙin Allah a cikin maganan nan. Kin ga yarinyar nan dai yanzu idda take yi. To a bari fa sai ta cika idda sannan in ma me za a tattauna a tattauna. Amma kar a haɗa su a waya ko su ido da ido su gana ba tare da ta sauke wannan nauyin da yake kanta ba. Don haka a kiyaye hududun lahi.
Insha Allahu marabba Abba za a kiyaye, ba zai ganta ba sai ta gama idda.
To Allah ya sa. Masha Allah.
Laila kenan.
Ƙarfi da yaji dai na kula. Kin ƙwace mini Balaraba. Ni na haifi Balaraba, amma ga baki ɗaya na koma na zama 'yar kallo, kin zama ke ce uwar.
To ai ni ma uwa ce, Umma. Babbar ya ai uwa ce.
Gaskiya, gaskiya ta faɗa kuma.
Kai.
Sai Allah dai ya albarka.
Amin ya Allah.
Ya albarka.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin ya rabbi.
Ki bar kuɗin a account ɗinki, Aunty Laila, ba yanzu zan ansa ba.
To shikenan, amma kayan suna gidana, akwati guda ne, atamfa guda uku da lace guda biyu. Ga kuma kayan tarkace dai kala-kala a ciki na kwalliya.
Na me? Ba dai kayan lefe ba ne ba ko?
Kayan lefe kuma duk kyauta ne ya kawo miki.
Kyautar me?
Kyautar ki san da zaman ina nan ina jira.
Aunty Laila, har yanzu wallahi ina jin tausayin Faruk.
Sai ki taimaka masa da addu'a, tunda dai a yanzu babu wani taimakon da zaki iya mishi.
Ya fi kowa so na, dalilin da ya sa na aure shi kenan.
Ya fi kowa san ki amma bai san darajar ki ba. Ya iya sakin ki saki har uku a cikin wata ɗaya?
Ke ma kin san dalilin, zuciyar shi ne ta ingiza shi yayi hakan.
To ai ko kin yi rabo, tunda har ya iya tsayawa iya sakin ne kawai. Domin kuwa irin zuciyar Faruk, tsab zai iya kisa. Mu dai tunda iya hakan ce ta kasance, alhamdulillah, sai mu gode Allah.
Ni dai kawai ki bar komai a wajenki, kuma dan Allah kar kowa ya ji.
Ki daure ki cire Faruk a ranki, har tausayin ma ki rage.
Ki haƙuri, ban so da mu saɓa ba, auren nan ban so da ya ƙare ba, matata ba dai wata cance ba, matata Balaraba, uwar ‘ya'yana.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
A jami'ar Iconic za ka iya samun digirin farko ko na masters ta hanyar karatun nesa da open learning daga gidanka, wurin aikinka ko kuma wurin kasuwancinka. Zamanin da dole ne ka kasance a cikin makaranta domin samun digiri ya wuce, kamar yadda na samu damar yin wasu kusa-kusai daga jin daɗin gidana.
Ko kai magidanci ne, matar aure da iyali, uwar gida, mai aiki ko mai kasuwanci wanda ba za ka iya barin aikinka ba.
Matasa masu yawa da ke da karatun sakandare suna shiga jami'ar Iconic kuma suna samun damar yin amfani da sauran lokacinsu wajen ci gaba da koyon wasu sana'o'i ko gudanar da kasuwanci yayin da suke karatu. Alal hakika wannan jami'a ce inda kowa daga matasa, manya har da tsofaffi za su iya yin karatu saboda sauƙinsa, arha, inganci kuma mafi muhimmanci tana da amincewa daga hukumar jami'o'in ƙasa NUC. Sauƙin karatun ya kai inda har za a yi kashi 70 daga gida ko ma daga duk inda kake a faɗin duniya. Sannan sauran kashi 30 ɗin a samu a ɗaya daga cikin tanadaddun cibiyoyin mafi kusa da ku. Iconic tana ban digiri na musamman kamar na nursing, health information management, public health, computer and information technology da sauransu.
To me kuke jira? Lokacin ya zo, ziyarci shafinmu domin gano fannonin iliminmu na digiri farko da masters ko ka fara karatunka yanzu yanzu.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nake zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazar, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazar.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazar.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwati wadda ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Faruk, mun yi magana da ciyaman, mun tattauna kuma ya yarda kan cewar za ka koma bakin aikinka.
To ina ganin akwai buƙatar ka shirya, ka haɗa duk abin da ya kamata wajen gudanar da aikin naka na ofis, ka koma kujerarka. Domin zaman naka a gida a cikin irin wannan yanayi ba zai yiwu ba. Gwara ka fita ka koma bakin aiki.
Zan fara fita, Abba.
Yauwa, it's better. Sannan kuma wannan gemun naka da wannan abubuwan, ka je ka samu anjima ka zo a samu wanzami gaba ɗaya ka kwashe su.
Abba, da an ƙyale ni kawai a bar ni haka.
A'a, ba za a baka haka ba. Ya kamata kamanninka su canja. Duk wanda ya ganka ya san kana cikin wani irin abu, to ka canja ka zama neat person. A gyara sannan a koma. Ka ji?
Balaraba?
Hubbina?
Dama za ki dawo gare ni, Balaraba?
Ai ba zan iya rayuwa babu kai ba, Hubbina.
Ina ta kewa ba kya ya zanyo in ba kya ni ma na san bana. Wata rana ba mu ne ba, wata rana ba mu ne ba. Inda rai da rabo sai mun zauna, inda rai da rabo sai mun gana. Muna tare muna san junanmu, a yanzu gashi muna faman kuka. Kullum muna ta neman ya zami, ya kamar ba za mu tsaya ba. So dai yana da zafi.
Me ke faruwa da ni?
So yana da zafi. Rabuwa tana da zafi. Da zafi, da zafi. Balle rashin masoyi. Gashi sai kuka muke, rabuwa ba mu shirya ba.
Faruk, please promise me you will be fine.
Trust me, Dad. I'll be fine.
To Allah ya kiyaye. Da lafiya.
Sai yau shari'a ta bani dama in tabbatar miki da manufata, da fatana da kuma soyayyata.
Ai ka jima da jaddada wannan, ba yau ka fara mun zancen soyayya ba.
Haka ne, amma ai wancan ya riga ya expire tun lokacin da aka ƙwace ki daga wajena. Saboda haka kin ga ya zama dole in sake renewing sabuwa. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa wannan karan ba zan yi ƙasa a gwiwa ba.
Kuma.
Nufi na Allah ne, a rubuce ke dole sai na auri wani na wata guda.
Haka ne. Balaraba, ina mai tabbatar miki cewa daga yau har abada, insha Allahu ba za ki sake jin kalmar saki ba. Ta haramta a gare ki, sai dai a wani wajen daga lokacin da kika zama matata.
Allah ya sa.
Amin. Baba ya ce sati mai zuwa za a ɗaura mana aure.
To me zan ci?
Wai saboda aiwa Faruk katanga ƙarfe da ke. Saboda baba yana ji ko da yaushe Faruk zai iya dawowa.
Bana ji zai dawo. A yanzu dai ina ga ya yarda da ƙaddara. Saboda yanzu wata 2 kenan babu kira ko saƙo.
To, Allah ya mishi canji na alkhairi.
Amin.
Wayo, wayo, ina ta kuka baki, ina ta kuka baki, ina ta kewa baki, yaya zanyo in baki, ni ma na san bana.
Wata rana ba mu ne ba, wata rana ba mu ne ba.
Barka da yamma. Na gajiya. To, shikenan zan dawo gobe.
Gobe ma ina son na fita, zan je na kai ziyara gidan Aunty Laila.
A to ai shikenan ai, sai mu haɗu a can. Tunda kin san dama ita Aunty Laila tun asali sarauniyar yaƙi na ce.
Ai Aunty Laila tana yin ka sosai.
Wallahi na sani sosai, tana yi na tun kafin a kasa ni.
Na san motar nan. Faruk ne.
Balaraba, na yi zaton zan iya mantawa da ke, amma ba zan iya ba. Duk lokacin da na tuna da maganganunki da shawarwarinki da nasihinki da duk jan hankalin da kika mun, sai in ji ba ƙaramin asara na tafkawa, Balaraba. Ba zan iya ba. Ah, wallahi ban yi asara ba, Balaraba. Dole ki dawo gare ni. Ba zan iya rayuwa babu ke ba, Balaraba.
Malam.
Za ki dawo gare ni.
Ka yi haƙuri. Baka daga cikin mutanen da shari'a ta ba wa daman neman auren Balaraba.
Wa wannan Balaraba? Kai waye we?
Sunana Amir. Ni ne wanda insha Allahu zan auri Balaraba nan da kwana.
Amir, da Allah ka ɗauka motanka ka tafi. Da Allah ka tafi.
Balaraba, ki koma ciki. Ki bar ni, zan iya tunkarar duk wani abin da ya zo da shi.
Kai ka isa! Sai na kashe ka wallahi. Akan Balaraba zan iya hallaka mutum. Balaraba ta wace ita kaɗai. Ta wace ni kaɗai. Babu wanda zai rayu da ita a duniyar nan sai ni. Kai waye?
Ka yi haƙuri, domin na riga na biya kuɗin sadakinta.
Kai ka isa ka biya kuɗin Balaraba? Kai ka isa? Wa kai za ka biya kuɗin Balaraba? Kai ka isa ka biya sadakinta?
Kai wani irin maye ne? Ka saki yarinya saki uku, amma kuma kana bibiyar ta har yanzu. Akan me za ka bibiyar ta? Wani za mu aura mata ba kai ba.
Ya kamata a kai police station. Wani police station? A kai shi gidan uban shi kawai. Balaraba, kina so mutu ne? Mutuwa kike so yi? Da ke kaɗai zan rayu, Balaraba.
Amir, da Allah ku kai shi asibiti. Jama'a ku taimaka, wayyo Allah na. Ku kai shi asibiti. Faruk! Faruk! Faruk, ka tashi. Ku kai shi asibiti.
A sashi a mota, a kai shi.
Ku kai shi asibiti.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
A yau muna da bako na musamman, shahararre ne, ambassador ne na kamfanin data na Cash Pay Soap. Don Allah ku tafa masa. Ambassador, bismillah.
Ba na zo na muku tallan magani ba ne a yau. Na zo ne a matsayin ambassador na kamfanin datan Ni ne CEO na Kashful Alil.
Cash Pay Sub.
A matsayina na ambassador ina tabbatar muku da cewa wannan manhaja ta kawo sauyi mai girma a harkar data da biyan kuɗaɗe a Najeriya.
Cash Pay Sub,
Abu na farko da ya fi ɗaukar hankalina shine ke ba da MTN SME na kwana 30 a kan ₦500 kacal.
yadda Cash Pay Sub
Abin mamakin ma shine idan ka gayyaci mutane da yawa za su baka kyautar ₦50,000. A matsayina na shugaban cibiyar Kashful Ali, ni da ma'aikatana muna amfani da Cash Pay a koda yaushe wajen gudanar da ayyukanmu, saboda network ɗinsu mai ƙarfi ne da kuma kwanciyar hankali, ba kamar yadda aka saba ba.
Sub Yadda Cash Pay Sub
ba ta cajin ₦1 ko kobo a yayin saka kuɗi. Saboda haka nake kiran duk wani mai sai da data ko airtime ko harkar tura kuɗaɗe a Najeriya ya koma domin nan ne ake samun inganci, riba, sauƙi cikin gaskiya.
Cash Pay Sub,
Ina so na yi sana'ar data a Cashpay. Yaya zan yi?
Ki shiga manhajar Play Store ko Apple Store ki sauke Idan kika gama rijista sai ki bada namban wayarki a yi miki bana.
Cash Pay Sub.
Daga nan ki saka farashin da kike so, sai ki tallata shi ko ki posting, duk mai buƙata idan ya tura miki kuɗi sai ki tura masa data.
Ni ina da mutane da yawa, to ina so in gayyato su su zo Cashpay. Ta ya zan iya?
Yadda za ki gayyaci mutane da dama a cikin ya kuma ki ci moriyarsa.
Cash Pay Sub
Bayan kin yi rijista na sai ki ɗauki namban wayarki, ita ce referral code naki, ki tura wa mutane.
Cash Pay Sub,
Daga nan sai su buɗe Za ki samu gagarumar garaɓasa a dalilin wannan.
Cash Pay Sub.
Mai gida, ya ka sa shadda mutanen ka da yadi?
Ai Jamilu, bari kawai. Yadi ya riga ya zama wani iri. In ka sa a jikinka sai ya dinga tashi. Shi yasa na cire kawai na abin nan na zubar da shi zan abin nan.
Mai gida, akwai inda zan kai ka, suna da yadika masu kyau wanda idan ka saka zaka ji daɗin su.
Da gaske?
Domin ba su da nauyi, suna da daidai da kowane yanayi.
To yadda kasancewa ni na fi son yadi. Mu je ka kai ni. Ina gajiya?
Ba gajiya.
Muna lafiya? Lalle nan ne aka ƙurewa yadi lamba.
Kwarai kuwa, domin a nan ne muke ba da tabbacin inganci da nagarta, domin duka yadukanmu na kamfanin Jimmy Carter ne. Ahmad, dala kawo masa ya gani.
A nan kamfaninmu na Jimmy Carter muna da launin kaya kala-kala. Muna da Silver Dust, muna da London Giza, muna da Swiss Atiku, Veneti da dai sauransu.
A a a a a Jamilu, wannan yadukan akwai naka a ciki. Ai daga tabawa ka san yadukan Jimmy Carter sun yi bamban da saura. Alhaji, zan dawo in sai diloli na kamfanin Jimmy Carter ɗin nan saboda iyalai da 'yan uwa da abokan arziki.
Muna maka maraba. Ahmad, ai musu package. Yau Alhaji.
Idan kuna neman yadika masu kyau kuma na alfarma, ku nemi yadikan Jimmy Carter. Ga masu siyan ɗaiɗai, su same mu a shago mai lamba 5 da 6 gidan Gwalandi, hawa na farko kan titin IBB, da kuma shago mai lamba 11 gidan Nasiru Sanka kusa da ginin Ganduje. Ga kuma masu buƙatar diloli, muna nan a shago mai lamba 63 hawa na farko gidan Mai Yari da ke kan titin IBB. Ko ku kira mu a lambobin waya kamar haka.
Shafa, shafa wali shafa, tanga tanga in garma. Shafa, shafa wali shafa, yau Kaduna zan koma. Shafa, shafa wali shafa, aikin tarar su kun dama. Shafa, shafa wali shafa, Hajiya shafa wali kawa, ta zama yar uwa. Hajiya shafa wali kawa, ta zama yar uwa.
Dakata, dakata ƙawata. Ya ban ganki da tiket ɗin shiga wajen rawa ba?
Me tiket ɗin shiga rawa bacin ga anko na riga na yi?
Shafawali mana.
A'a. Menene kuma shafawali?
Wai kina nufin baki san takalmin shafawali ba? Lallai ƙawata, kada ki bari zamani ya tafi ya barki. Ai yanzu takalmin shafawali shi ake yayi. Baki ga wannan da shi ba, wannan da shi, dukkan mu ma da shi ne a kafan mu?
A'a, a'a. Ni ma kin ga zan nema. Kin san harkan gayu ai ba a bari na a baya.
Kwarai kuwa.
Takalmin Shafawali tikitin shiga rawa. Kamfaninmu na ATH Brothers mai takalmi yana albishir sanar muku da takalminmu mai suna Shafawali. Idan kuka gan shi a cikin kwali, to shine original. Idan kuka gan shi ba a kwali ba, to ba original din ba ne. Mu sayi original din domin mu ji daɗin sawa a kafar mu.
Muna da design kala-kala, da na yara da na manya. Kowane size idan kuna so muna da shi. Babban shagonmu yana nan a kantin Kwari.
Number 121.
Meyari Plaza, IBB Way. Sai kuma shagonmu da yake Sabon Gari, number 365, sai number 368, Hamza Abdullahi Gate.
Takalmin Shafawali gashi nan gare ku masoyanmu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Bai yi saba wallahi. Sai na hallaka mutum ne. Shi waye? Waye shi da zai aure Balaraba?
Haba Faruk, calm down please. Kwantar da hankalinka mana. Za ki ba shi alluran da aka ba shi da safe. Okay? Yes.
Wallahi bai sanni ba. Bai sanni ba ni ba na irin wannan. Ba za ta ba min wannan ba. Ki tana ku bani mana. Na ce muku I'm fine, doctor. Ku ƙyale ni.
Wai kai me a kwakwalwarka ne? Ina tambaye ka nace me a cikin kwakwalwarka? Wani irin hali na da ɗabi'a na rashin hankali kake zuwa ko ina da ko ina kana zuwa kana gabatarwa ne?
Abba, ba zan iya ba ne. Ba zan iya mantawa da Balaraba ba, Abba. Ni ba zan iya rayuwa babu ita ba.
Alhaji, dole sai an bi shi a hankali. Halin da yake ciki yanzu, zuciyarsa na cikin ciwo, so dole sai an lallaba shi.
Wani irin lallaba za mu yi masa? Wace lallaba ne da rarrashi ba mu yi ma wannan yaron ba? Ko shi kaɗai ne yake da zuciya? Kai kaɗai ne kake da zuciya? Haba.
It's okay.
Ina ganin fa ko asibitin makwata na kai shi ne.
No, no, Alhaji, no, Alhaji. Faruk ba shi da wani ciwo na kwakwalwansa. Eh, kawai dai bai san yadda zai controlling kansa ba ne, that's all. Shi ne kawai, ba wani abu.
Ranka ya daɗe, zan iya tafiya?
Abba, Abba, gashi nan. Ga ɗan iskan nan shi ne wai zai aure Balaraba. Ba abin da za ka yi, ɗan iska, sai dai bayan raina.
Kai, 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 waye kai ne? Waye kai?
Ni ne wanda na kawo shi asibiti.
Kai, to ka gaya masa gaskiya mana. Alhaji, ɗaya daga cikin wanda suka kawo Faruk nan yake gaya mun ɗazu cewa shi wannan shi ne wanda yake so ya auri matar da shi Faruk ya saka. Wai yau ɗin nan ma Faruk ya je gidansu ya iske su tare.
Bawan Allah. Zo daga nan.
Abba.
Kaɗan ba ni za ka da kaɗan ya haƙuri, ina zuwa. Ina zuwa.
Abba!
Calm down, calm down.
Ka jira ni, ka jira ni, jira ni, na zuwa. Ka ga halin da yake ciki ko?
Na gani ranka ya daɗe. Ni dan abin a gabana ya faru. Ni kaina sai da ya buge ni, in ka duba za ka gani har yanzu wurin yana min ciwo.
Kai za ka auri Balaraba?
Insha Allah.
Allah sarki. Faruku yana cikin jarabawa. Na san kuma hukunci ne yake karɓa daga Ubangiji kan abin da ya aikata. Wasa da saki ba ƙaramin mummunan abu ne. Laifi ne babba.
Haka ne. Ai dama duk wanda ya ɗauki saki a ba bakin komai ba, kuma yake wasa da igiyoyin aure ba tare da wani dalili ba, dole ne ya gamu da jarabawa.
To.
Ni fa taimako kawai na yi. Domin ya suma a gabana, Balaraba kuma ta roƙi in kawo shi asibiti. To cikin ikon Allah mun kawo shi asibiti kuma Allah ya sa ya farfaɗo. Tun daga shi yanzu a gaban likita, ina ganin ba wata matsala kuma. Don Allah ka bani dama in wuce saboda ban san amfanin da zamana zai muku a nan ba yanzu.
Malam Amir, so nake ka taimake ni Mu ceci Faruk. Saboda na fahimci cewar matuƙar Balaraba ba ta dawo hannunsa ba, to ko menene zai iya faruwa a gare shi. Idan ma bai haukace ba, to zai dawwama a kwance. In ma hawan jini bai mai sanadiyar ya janyo masa shanyewar ɓarin jiki ba, kamar yadda likita ya faɗa a baya.
Ni kuma wani irin taimako zan iya mishi, Alhaji? Babu ta inda zan iya taimaka mishi. Saboda ba zan iya fasa auren Balaraba ba. Kuma ma ko da na fasa, shi ba shi da hurumin aurenta.
Ban ce ka fasa auren ba, Amir. Ka je ka yi auren. Amma dan Allah, dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tunda ka ga halin da Faruk yake ciki, kuma kai za ka iya yin rayuwa ko babu ita. Ka taimaka ka sake ta bayan ɗan wani lokaci. Kamar sati 2 ko 3, ta ɗaya ma.
In saki Balaraba?
Saboda ta samu ta koma ga Faruk. Tunda babu yanda za a yi ta koma, sai an yi hakan.
Auren kisan wuta zan yi kenan? Ka gafarce ni, ba zan iya ba. Na riga na yi wa Balaraba alƙawarin cewa babu saki a tsakaninmu. Kai, ka gafarce ni, ba zan iya ba. Ko ba hakan, ina matuƙar son Balaraba, ba zan iya rabuwa da ita ba.
Ko da kuwa hakan zai sa ka mallaki dala 100,000 taka ta kanka?
Dala 100,000?
Yes, ko sun yi kaɗan ne?
Idan ta yi kaɗan, kana nufin sai ka ƙara kenan?
Akan dawowa da ɗana Faruk farin cikinsa da dawwamar masa da nishaɗi da abin da yake so, zan iya baka dala 150,000. Kai Amir, zan iya ruɓanya maka ma ya zama dala 200,000.
Kawai don na saki Balaraba bayan aurenmu?
Idan ta yi sati 2 ko 3 a wajen ka ba. Zan baka dala 100,000 a karon farko. Sannan bayan ka sake ta, zan ɗora maka ragowar dala 100,000. Idan ka same ni da sauka daga kan maganata, kana da dama da 'yancin da za ka tona min asiri.
Da gaske Alhaji, za ka bani wannan kuɗin?
Da gaske, Amir, ka amince?
Ai ceton rai ne. Amma don Allah Alhaji, ba na so kowa ya san wannan maganar. Daga ni sai kai, sai kuma Allah.
Sai kuma Faruk, saboda hankalinsa zai kwanta. Idan ba haka aka yi ba, har abada ba za ta dawo ba. Don haka ka nutsu ka kwantar da hankalinka. Mun yi da shi da zarar ta je wata ɗaya za ta yi, zai sake ta. Za ta dawo ta yi idda sannan ta dawo ɗakinta. Ka ji?
Da gaske Abba?
Ƙwarai da gaske, ai mun riga mun gama magana. Kawai kai dai ka yi haƙuri ka jira lokaci ka saurara.
Abba.
Na'am.
Wallahi idan Balaraba ta dawo, ba zan sake sakinta ba har abada. Ko wuyana za ta shaƙi. Wallahi ta ce in sake ta ba zan sake ta ba. Sai dai kawai mata murmushi Abba.
Za ta dawo.
Abba ina son Balaraba.
Na sani Faruk. Na sani. Don haka ka kwantar da hankalinka. Mun riga mun gama tsara komai kamar yadda na faɗa maka. Yawwa. Abin da nake so da kai, bakinka ƙanin ƙafarka. Kai shiru da bakinka kar kowa ya ji zancen nan.
Zan shiru Abba. Wallahi babu wanda zai ji. As long as Balaraba za ta dawo. Amma fa Abba ya dawo da ita. Abba ya sake ta.
Akwai lokaci, akwai time. Don't worry. Just keep calm.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Ciyaman, har yanzu an turo kaya amma sun ce har yanzu ba su ga kuɗi ba.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin in tura kuɗin, amma kwata-kwata network ɗina ne, ina jin matsala ce ta data.
Bari in buɗe maka hotspot ɗina.
To shikenan, bari in buɗe wifi ɗin. Kinga, har na tura kuɗin ya tafi.
Ai Arewa Top Up su ne best.
Arewa Top Up?
Kwarai ma kuwa.
A ni ma daga yanzu Arewa Top Up. Jama'a assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dabto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyinku.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar naira 50,000. Wanda ya zo na biyu zai samu kyautar naira 30,000. Wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar naira 20,000. Wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar naira 15,000. Sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar naira 10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar naira 5,000 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20 waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya.
In dai kana sai da data wacce ta kai naira 10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users.
Ku daina siye da tsada, saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci. Masu wayo suna amfani da wannan app ɗin na Arewa Top Up. Kai kana ina, ko ina kake, a duk inda kake Arewa Top Up tana aiki.
Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
Wow, Daddy, ai wannan kamar mun baro gida ne mun zo gida.
Eh, haka tsarin A&U Apartment yake. Gida ne a nesa da gida.
Amaryata, to ya kika ga wajen?
Wow, this is too big. To kuma ɗakuna nawa ne a nan?
Ɗakuna guda biyar ne. Akwai ɗaki a nan gurin bayan wannan falon. Sannan a baya akwai boys quarter guda ɗaya inda mai gadi zai riƙa zama. A hawa na farko akwai falo guda ɗaya da ɗakuna guda biyu.
Wannan dalili ne sa na ce bari in ɗauko ki in gudu da ke nan wajen, saboda tun da aka yi bikin nan namu yan ziyara da maƙota sun isa ban mu saka tamwala. Ni da ke shi sa ni ce gwandan ɗauko amarya ta an kata iya new apartment mi party.
To ai wannan sai na ɗauka yau ne zan fara amarcin nawa.
Sannan a hawa na biyu akwai master bedroom da balcony. Daga nan gefen kuma ga kicin can, za ku iya zuwa ku dafa mana duk abin da kuke so ku dafa mana.
Wuta 24 hours, sannan ke mai social media wifi ɗinsu shi ma 24 hours ne baya ɗaukewa. Ban san wani apartment da ya kai a new apartment a faɗin jihar Kano ba.
Na ce ba, amma dai za mu ƙara kwanaki akan kwanakin da muka ɗauko ko?
Eh, ba matsala. Amma dai yanzu ku shirya ku fara yi mana abin da ya kamata ku mana.
To ya batun security kuma?
110% security. A new apartment wata sabuwar duniya ce da aka gina aka ƙawata a cikin jihar Kano.
Masha Allah, ai na gani.
Yayin da kuka shirya zuwa Kano daga ko'ina kuke, mun tanadar muku masauki da babu irinsa. A&U Apartment sun shirya dukkan irin yanayin da za ku zo. Hutu ne tare da iyalanku. Wani babban mutum ne zai gana da jama'arsa, naɗin sarauta ne da dai sauransu. Ku neme mu domin samun lafiyayyen masauki ku da jama'arku. Muna nan a unguwar Daurawa, layin Barista Aliyu Umar, A&U Apartment. Sai kun zo.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Salamu alaikum. Balaraba. Ina ƙara jaddada miki cewa insha Allahu ni da ke ba za mu rabu ba har abada.
Wai me yasa kake son maimaita magana ɗaya ne? Ai na ji, kuma na sake ji, kuma na yarda da kai.
Babu wani abu da za a iya amfani da shi a raba wannan auren. Kai ko ƙaddara sai dai ta raba mu da ranmu gabaki ɗaya.
Kada ka ƙara faɗan hakan. Ƙaddara ma takan iya haddasa komai.
Na so ki tashi mu je mu yi alwala mu yi sallah. Mu ƙara nuna godiya ga Allah bisa wannan ni'ima da ya mana.
Jiya aka ɗaura auren Balaraba, TJ. A jiya ta kwana a gidan wani, a ɗakin wani ma shimfiɗar wani.
Gaskiya ka yi ƙoƙari. Da har ka iya ɗaukan komai ba komai ba. Na san cewa da haka za ka manta ta har abada.
Za ta dawo.
Har yanzu baka haƙura ba kenan.
Na ce maka za ta dawo, TJ. Za ta ƙarasa rayuwarta a kusa da ni, ko ta shaida mutuwata ko kuma ni na binne ta.
Ya kamata ka daina yaudarar kanka da kuma zuciyarka da jin cewa har yanzu Balaraba za ta dawo rayuwarka.
Za ta dawo, TJ. Ka yarda da ni.
Ka sani fa cewa shi fa wanda ya aure ta ba fa irin ka ba ne shi.
TJ, TJ, za ta dawo. Trust me, she'll be back.
It's okay.
Abba, yau fa wata ɗaya kenan har da sati ɗaya, har yanzu shiru.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, auren nan ya ƙalla ya haura wata ɗaya da ma ɗan wani abu.
Ya fi mana Abba. Wallahi ya fi. Abba, ya fi. Ni fa tun da ta yi auren nan ko bana iya bacci. Mintuna da awanni nake ƙirga, kwanaki ma bana ƙirga su yanzu.
Kuma ka ga Faruku, ba haka muka yi da shi ba. Mun yi magana da yaron nan, na ce da zarar ya sake ta to i gaggawar buga min waya i sanar da ni halin da ake ciki.
Bai sake ta ba. Bai sake ta ba Abba, wallahi bai sake ta ba.
To amma kuma ya zai mun haka? Bayan gashi mun riga mun gama tsara komai da shi.
Amma ina ce an riga an biya shi kuɗin shi.
Amma na ba shi rabin kuɗi. Rabin kuɗi cak. Na ce da zarar kuma abu ya kammala zan cika masa.
To me yasa zai ke cika alƙawari?
To shine abin da zan biya in bibiya in diddigi kenan ji me ya faru. Zan neme shi a waya. Amma ka yi haƙuri.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Haji.
Na?
Lafiya kuwa?
A lafiya ƙalau, ba wani abu.
Faruk, lafiya ku kai da abban naka?
Ba komai Hajiya.
Lafiya ƙalau.
Bari in je.
To shikenan.
Na ce.
Eh, fita zan yi. Da kyau wani.
Sai na ga kamar da wani abu Alhaji.
Wa ke ma ni fa ke matsala ta da ke Hajiya son jin zance. Na ci. Na ci inda wani abu ne ai zan sanar da ke ko in shigar da ke a maganan nan. Ka ce ina ne ofis ɗin ma? To gani nan zuwa. Gani nan zuwa.
Abba, ko mu je tare ne?
A'a. Ba sai mun je ba, ni kaɗai ma ya isa haka. Bari in je in same shi.
Ba ka tabbata baka buƙata ta a wajen?
Ba wani abu Faruku. Ni kaina zan je masa a matsayin kasuwanci ne. In muka tafi tare sai a yi tsammaci wani abu ko kuma a zargi wani abu makamancin haka. Ba dai ya ce shi ɗan canji ba ne? Bari in je in same shi.
To.
Yanzu zan dawo, ka jira ni.
Wayo, wayo, ina ta kuka baki, ina ta kuka baki, ina ta kewa baki, yaya zanyo in baki, ni ma na san ba
A ba ɓata lokaci ne ya kawo ni ba. Na zo ne domin na baka cikon kuɗinka. Ina so kai kuma ka cika alkawari kamar yadda muka ajiye magana.
Alhaji, wani alkawari kuma?
Ka ma manta alkawarin da muka yi da kai kenan?
Ai, Alhaji, dama wani alkawarin da na ɗauka bai kai zuciya ba. Da baki kawai na furta shi, saboda ba zan iya rabuwa da Balaraba ba. Amma ni kaina na san cewa ba zan iya aikata irin wannan babban saɓon Allah ba. Alhaji, baka san cewa auren kisan wuta haramun ba ne?
Kai yaro, ba na son magana ta ɗaci ta banza irin wannan. Ka cika alkawari ka sake ta kamar yadda muka yi. A baka cikon kuɗinka yanzu. Idan ba haka ba ko wallahi zan maganin ka zan bata ma. Na tabbata ka san waye ni a garin nan.
Alhaji, gaskiya ba zan iya ba. Ba zan iya rabuwa da Balaraba ba ko da ko dala biliyan 100 za a bani. Ga kuɗinka nan. Dama na karɓi tayin da kuka yi min ne saboda ina tsoro kada ku je ku bi wata hanyar ku raba ni da ita. Sannan ina tsoro ne kada ku je ku yi ma wani tayin da kuka yi min ya karɓi tayin da na ƙi karɓa.
Za ka iya irgawa, ban taɓa komai a ciki ba.
Ba za ka sake ta ba kenan?
Ai Alhaji, ina tabbatar maka da cewa ko da bindiga za a samu a tsakiyar kaina, ba zan iya rabuwa da Balaraba ba. Ni da Balaraba babu rabuwa har abada.
Haba Amir, haba ɗana Amir. Na tabbata idan na kai wa Faruku wannan labari, ko me zai iya samunsa, ko me zai iya faruwa da shi. Ka taimake mu, ka taimaki ɗan uwanka, ka saki wannan yarinya. Isamu ya aura. Kai za ka iya samun kowace mace, ga su nan da yawa, za ka iya zama da kowace mace. Amma shi Faruku, Faruku ɗan uwanka, ba zai iya zama da kowace mace ba face Balaraba. Ka taimake shi, ka taimake mu Faruku.
Alhaji, duk duniya ba wanda ya kai ni son Balaraba, kuma ba zan taɓa iya rabuwa da ita ba. A matsayinka na uba, ba Balaraba za ka nema ma Faruk ba. Kamata ya kai masa addu'a, sannan ya koma ya lazimci karanta Alkur'ani da kuma ambaton Allah. Wannan ne kaɗai hanyar da za a iya bi ya samu sauƙi a cikin ransa ya kuma manta da Balaraba.
Wayo, wayo.
Abba, kana nufin ya ƙi amincewa?
Yaƙi! Na ce ma yaƙi! Ko kai dole sai da ita za ka yi rayuwa ne? Duk ga 'yan mata nan a ko'ina. Ka shiga duniya ka je ka nema mana.
Dole ne Abba! Wallahi sai da ita! Ba zan rayu ba ita ba.
To shikenan, ka je duk abin da zai same ka je same ka. Ai ga sanan. Ka je aura maka mana, ka nema za mu aura maka. Guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, kowace kake ka kawo za a yi ma. Idan hudun ma ba su ba za a canja ma.
Irin Balaraba. Babu irin Balaraba. Sa ku taɓa gane. Umma. Kuma ba za ku taɓa gane halin da nake ciki ba ne. Zuciyata ba ta mini daidai Umma. Zuciyata ba ta mini daidai ba, ku san wani irin hali nake ciki ba ne. Ba ku taɓa gane ba.
Ba za shi. Ki bi shi ciki.
Zaki, ya aka yi?
Yaya, kana buƙatar wani abu ne?
Faruk! Faruk! Faruk!
Ya lafiya? Lafiya ya?
Faruk!
Ya lafiya?
Je, je, je ka jawo mota mu je asibiti. Je, jawo mota da Allah ya sauri. Faruk! Faruk!
Alhaji.
Doctor.
Gaskiya sai dai ku yi haƙuri. Lallai Faruk ya rasu tun a can gida. Ciwon zuciya ne ya zama ajalinsa. Ƙuni da baƙin ciki suka hallata zuciyarsa. Kamar da suke cewa haɗiyar zuciya.
Wayo, Balaraba, wayo, Balaraba, ina ta kuka baki, Balaraba, ina ta kuka baki, Balaraba, ina ta kewa baki, Balaraba, yaya zanyo in baki, Balaraba, ni ma na san Balaraba, wata rana ba mu ne ba, wata rana ba mu ne ba, inda rai da rabo sai mun zauna, inda rai da rabo sai mun gana. Gashi sai kuka muke, rabuwa ba mu shirya ba.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Kori and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Wallahi ina ga ina da matsala kan abu ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne fa.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a Kano.
Ha. Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yi haka?
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data nan mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin.
Assalamu alaikum. Sunana Fatima Saraki. Ina mai gabatar muku da katafaren shagonmu, wato Asad Herbal Supplement and Spa.
Shagon da babu kamarsa wajen samun muku magunguna na matsalolinku, musamman ga maza. Mun tanadar muku magunguna kamar Diman domin magance matsalolin rauni wajen biyan buƙatar iyali. Ginseng Candy Tablet domin mutanen da suka manyanta kuma ba sa gamsar da iyalinsu. Domin magance ciwon suga diabetes, mun tanadar muku Glucofuro domin waraka daga cutar gaba ɗaya. Muna da Men Fertility Tablet domin magance matsalar haihuwa ga maza. Muna da Golden Seeds da System domin magance cutar infection da matsalolin da suka shafi koda. Muna tallata muku magani na musamman, wato mai gayya mai aiki Digiri Combo, wanda kamfanin Asad Herbal Supplement ya samar domin raba ma'aurata da kowane irin nau'i da sanyi ya haifar.
Hausawa sun ce mace sai da gyara. Ina waɗanda suke fama da ƙiba, sun sha magunguna kala-kala bai yi musu ba. Ina waɗanda suke fama da rama, suna so su ga sun haɓaka sun yi ƙiba. Ina waɗanda suke so su ga sun gyara shape ɗinsu, su ga sun yi mama, sun yi duk abin da suke so, to ku garzayo Asad Herbal Supplement. Kamar yadda kuka gani, muna aikin gyaran jiki. Muna wankin fuska wato facial, sannan muna manicure wato wankin hannu, sannan muna pedicure, muna wanke ƙafa kenan. Duk yadda fatar ka ta lalace, idan ka zo Asad Herbal Supplement za mu gyara maka ita. Muna cire ƙurajen fuska da duk wani datti na fuska. Muna yin massage, mun tanadi kayan aikinmu na zamani wanda suke gyara jiki wanda ba za ku same shi a wani guri ba. Ga mutanen da suke cikin birnin Kano, muna home service.
Asad Herbal Supplement ba ta tsaya iya tallata muku magunguna ba, tana ƙara tallata muku ingantaccen mashin ɗin da yake magance matsala na ƙanƙancewa na al'aura. Ga masu buƙatarsa a duk inda mutum yake, mukan iya aika mutum saƙo.
Muna nan a garin Kano, Zoo Road Total, opposite Gidaje Plaza, sannan muna aika kaya a duk inda kake.